أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan yammaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka. Muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani cikin wannan dare mai albarka, na zo ne don na isar da wani saƙo zuwa ga al'umma. Ba don komai ba, saboda wanda ya ɗauka da zafi to ya sauke. Kuma Dakta, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana. Ya yi abin da ake kiransa dattaku, kuma haka ya kamata sauran maluma su yi. Ya turo da saƙo na gaggawa zuwa ga al'umma, zuwa ga ɗalibai waɗanda suke nufin da ba a yi haka ba ƙila ka ji rudud, raddika nau'i daban-daban, wanda zai yi zan sa bayanin Dakta sai ya gama sannan ne sharhi a kai. Gashi nan, ba sai an gaya muku abin da Dakta ya faɗi ba, zai faɗi da kansa. Insha Allah bayan na gama sai kuma ni sharhi, sai na buɗe number waya insha Allah. Ku yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Assalamu alaikum ‘yan uwa. Sunana Dr. Imam Idris Abdulaziz, wadda ke da zama a nan fadar jihar Bauchi. Wani saƙo ne wanda nake so in isar ma ‘yan uwa, musamman ɗalibaina da ma duk wanda yake ɗan sauraro na a daidai wannan lokaci, akan wata ƙadiyya da ta faru, wato ɗan wani martani da ɗan uwa ahli sunna wanda ake ce masa Barista Malam Ishaq, wanda ke da zama a Kano, ya ɗan yi martani akan a yanayin usulubi da na bi na magana kan abin da ya shafi mauludi. To da farko, kafin in ce wani abu, da farko zan ce Allah ya saka masa da alheri. Da ban so magana kan wannan matsala ba, to amma na ga wata mafsada tana son ta taso wadda ta tilasta ni na isar da wannan saƙo ga su ɗalibai na da sauran masu sauraro na. Da farko, mu waɗanda muke kira zuwa ga kan sunna gaba ɗayan mu, godiya ma Allah maɗaukakin sarki akan ni'imar da ya mana ta neman gaskiya yadda take, wadda ta kai mu a cikinmu ba mu haɗa baki idan mun hangi wani ya yi kuskure ko ya yi ba daidai ba, mu ja baki mu shiru. Ba mu haka. Sai za ka ga tsakaninmu muke mai da raddi mu juna. To wallahi wannan wata ni'ima ce wadda Allah ya mana. Ya nuna akan gaskiya muke, ya nuna kuma gaskiya muke ƙoƙarin tsayarwa, kuma akan gaskiya muke tafiya. Wallahi 'yan bidi'a ba su samu wannan ni'ima ba. Me yasa ba su samu wannan ni'ima ba? Zai yi wahala a wannan zamani 'yan bidi'an da muke tare da su, musamman 'yan ɗariku ko 'yan shi'a da sauransu ne, waɗannan ƙungiyoyi, ka ji wani da ke cikinsu ya yi wani abu na kuskure ko ya yi ba daidai ba, su fito a fili, su fito a duniya. Idan wannan abin ya yaɗu, Su mayar masa da martani, su mayar masa da raddi. Wallahi ba su haka. Wannan ya nuna maka ba kan gaskiya suke tafiya ba. Kuma duk tafiyar da bata kan gaskiya, za ka samu akwai nau'i na ko munafurci, ko na haɗa baki, ko kuma na ƙin gaya wa juna gaskiya. Da yawa za mu ga 'yan ɗariƙu ɗin nan, wani zai yi ta babban taɓargaza, kuma taɓargazan nan ta yaɗu. Wallahi ba za ka samu wani a cikinsu, da wahala, da wahala, da wahala, in ma da a samu, da wahala ya fito ya mayar masa da martani, ya yi masa raddi. Ba su haka. Saboda menene? Su suna rufa ma juna baya ne, suna rufa ma ɗan uwansu asiri akan barna, akan bata. Sai sa zama addinin su kamar haɗin baki. Da za su yi koyi da Ahlus sunna, wallahi da Allah da sun shirya, da kuma ta taɓargazar da take faruwa a cikin su, wallahi zuwa bata faru ba. Don haka mu Ahlus sunna, duk yadda muke, wallahi mu gode ma Allah. Wannan ba ƙaramin ni'ima bace a ce a cikin tsakaninmu ba wani mutumin da ya fi ƙarfin a mayar masa da martani in an hangi abin da ya yi ba daidai ba, ko ba a fahimce shi ba, a mayar masa da raddi. Wallahi wannan ni'ima ne. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ya ruddu ba'duhum ba'dan, ya ruddu ba'duhum ala ba'd, sashin sai yana mai da martani a bisa sashi, saboda duk sun haɗu ne akan gaskiya. Gaskiya ta haɗa su, gaskiya take raba su. To mu da muke koyi da su akan wannan, wallahi tallahi mu gode ma Allah, ni'ima ce. Ya nuna ba muna tafiya a ra'ayin wani ba ne, ba kuma muna tafiya a bisa haɗin baki ba ne. Muna tafiya ne a bisa kan gaskiya, kuma muna tafiya ne a bisa neman gaskiya, kuma muna tafiya ne duk wanda muke tare da shi, in mun ga yayi ba daidai ba, mu ji hankalinsa ko mu masa da raddi. Wannan sako ne zuwa ga ƴan uwan mu Ahlus sunna. Mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Wallahi wannan ni'ima ce a tsakaninmu, mai da raddi da muke mu junanmu, tare da cewa aqida ta haɗa mu. Nahnu ikhwatu fil aqida, nahnu ikhwatu fillah. Amma duk da haka, in wani ba daidai ba, ko mun girmansa, za a nuna masa da raddi. Wallahi wannan daidai ne, ni'ima ne, mu gode ma Allah. Amma su ɗan bid'a ba su samu wannan ba, ba su samu wannan ni'ima ba. Sai yasa ma suke wani abu na katobara, na rashin wayewa. Wai sai kaga idan sashi mu da muke kira zuwa ga sunna, wani sashi ya mayar da sashi maraddi, sai su ɗauki wannan sai su a shafin su, su ce yau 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 badara ta cikin gida, ga ɗan izala ne ɗan izala raddi, ko wahabi ya mayar wahabi raddi, ko ahli sunna ya mayar. Kai, wannan ba su da wayewa. Da suna da wayewa, sun san addini, wala abin kunya ne su yi haka. Da ya kamata ma su yabe mu ne, su ce kai, waɗannan mutane kan gaskiya suke. Sashen su ma ba su bari ba, sashen su ma in yayi ba daidai ba suna mayar masa da martani. To ya mu kenan da muka saba da su? Amma su ba sa fahimtar wannan. Ba wayayyu ba ne, ba su da sakafa, ba su da sakafa ilmiya. Wallahi da suna da sakafa ilmiya, da in sun ga wani ahli sunna mayar ma wani ahli sunna martani, wallahi zai ce kai, mutanen nan gaskiya a fara musu, ba suna tafiya kan ƙarya ba ne, ba suna tafiya bisa haɗin baki ba ne, gaskiya suke nema. Amma ina, su sai su gama wannan ma abun kamawa ne. Yanzu da ɗan raddin nan da shi Malam Barista Alƙasim ya yi, Isiyaka, Malam Isiyaka, sun ɗauka suna ta yadawa, suna cewa ga ahlus sunna ya mai ma ahlus sunna martani, ga wahabi ya mai wahabi martani. To ai dama haka ne. Wannan ita ce gaskiyar kenan. Ba rufa rufa, ba haɗin baki, ba mudahana, ba mujamala, ba munafurci. Kowa yi a zatonka in ba daidai ba ne, a mayar masa martani. Idan barista a iya fahimtar sai yana ganin abin da na yi ba daidai ba ne, ya mayar min da martani ya raddi, wallahi ya yi daidai, kuma lada ma dai samu, kuma ni sai in faɗaka. In ni gaskiya nake nema, sai in karɓa. Kawai illa iyaka ni martanin nan da shi barista ya mayar, ban ga laifinsa ba. Kuskurensa kawai ɗaya da ni na hanga, da ya kamata ya kira ni ya nusantar da ni, ya ce shi ga wujihatu nazar ɗinsa, iyakar ta kenan. Sai mu ɗan tattauna da shi, sai in bashi uzuri na, kila in bashi hanzari na, in ce masa kila wannan abin da na yi tanawu'un da'awa ne, tanawu'un asalibin da'awa ne. In masa bayani cewa akwai mutumin da wani lokaci ba a ke maganin ɓarnansa sai zafi, akwai lokacin da wani ba abin da ke maganin ɓarnansa sai tausayawa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani fitsari a masallacinsa, a matsayin mutumin ƙauye ne, bai fahimci addini ba, sahabbai suka tasar masa, manzo Allah ce a'a.
A'a, ya hana su. Manzo Allah ya masa magana mai taushi kuma ya cancanci haka din. Amma ka duba lokacin da sahabin sai je karɓo zakka, wanda shi ilimi ya kai masa, ya san ilimi, ya yi zurfi cikin ilimin addinin musulunci, ya san komai, kuma shi jakada ne na manzo Allah. Manzo Allah ya karɓe shi karɓo zakka. Ya je karɓo, ya zo ce ga naku ga namu. Manzo Allah ya hau minbari, idan sai ya ja, ya ce me yasa mu wasu mutane ne sai mu aike su, sai su karɓo zakka, sai su ce mana ga namu ga naku? Mutum ya zauna gidan ubansa mana ya ga za a kawo masa wannan zakka, a za a bashi wannan abin da aka bashi, ko ya zauna gidan uwarsa mana ya ga za a bashi. Kaga manzo Allah ya shaddada masa a nan saboda ya cancanci menene a shaddada masa. A cikin kenan da'awa akwai lokacin da zafi shi ke aiki, akwai lokacin da ruwan sanyi yake aiki. Kaga da sani wannan bayani. So da haka nan, amma ni na ba shi uzuri, ban ga laifinsa ba akan wannan da ya nuna martani. Fahimtarsa kenan, kuma yana da daidai. Kuma a matsayina ni da nake ganin uba ne yanzu ma matasan mu da ke kira zuwa ga sunna, wallahi da an mayar mun da martani, wallahi wannan ba laifi ba, daidai ne. Amma dai kawai abin da ya kamata mu yi, mu riƙa kiran junan mu ta ƙasa. Yanzu wannan magana da na yi magana a kanta, na ce maulidi ya ta kashi, wallahi tallahi na yi sama da shekara 10, kai ina jin Allah ma ta kai shekara kusan 15 na yi a gwaran taboci na taɓa yin ta. Lokacin da na je can na yi magana akan maulidi, na ce maulidi kashi ya fi maulidi. Na faɗi dalilai na wannan magana da na yi, har ma muka yi muƙabala da 'yan shi'a a wasu matsaloli da 'yan shi'a suke a take ɗin sahabbai a kai. To kaga wancan lokacin da ne wannan magana ba ta yaɗu ba, amma yanzu albarkacin social media ɗin nan ya riga ya watsu. Wato mawaƙin tawasul ya riga ya watsu. Daga an yi magana ta gama duniya, ta gama gari, ta sai magana ta zama kamar sabo a wajen mutane. Amma ɗalibai na waɗanda suka daɗe tare da ni, muke zuwa wa'azuzzuka garuruwa garuruwa, ƙauyuka daga wurare da anguwanni anguwanni, wallahi tallahi su sanin magana ba sabuwa ba ce, illa ya ka maimaita ta ne. To maimaita ta a yanzu shine ta tada ƙura. To wannan ƙura da ta tayar da yawa waɗansu kuma ta zama gyara gare su, ta sa sun waiwaya sun yi abin da aka ce ga falalarsa. Wasu suka ce ma falalarsa ta kai ma ta fi azumi na farilla, ta fi sallah na farilla, ta fi kowane abubuwa, ta girmi rukunin musulunci. A ce kuma ga babi na kashi amma babu babinta, babu babin wannan abu ko a littafin ko littafin hadisi, ya ja waɗansu sun yi wannan tunanin. Waɗansu kuma ransu ya ɓaci, sun ƙara faɗa. To wannan kan dama a ɗabi'a ta ɗan adam, ba yadda za ka yi da'awa ka lokacin duk abin da ka faɗa za ka gamsar da mutane. Dole wani zai ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Ko da kai alal kalli yanzu da za ka ce ma yan bidi'a, ka ce musu maulidi bidi'a ne, kawai ka baki ka shiru, to wallahi sai an samu wani zai faɗa da kai a filin maulidi. In ma an gwada sai wani ya faɗa da kai, kiransa bidi'a ne ko kai kuma da kai ka ga bidi'a ne. So ka kenan kowa da irin tunaninsa. Haka nan idan barista ya fahimci cewa na yi tsanani a wannan abu, ya nuna da martani, wallahi ni ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa ba, ya nuna da raddi, ban ga laifinsa ba. Ahli suna suna haka, sahabbai suna haka, tabi'i suna haka. Illa iyaka kawai kamar da nake mu yanzu, saboda yan bidi'a suna amfani da irin wannan damar sai a ahli sunna ya bai wa ɗan wasu ahli sunna ko Wahabi ya bai wa ɗan wasu Wahabi, kamar da suke kira mutane cewa sunan mu ba ne. A sakamakon haka mu riƙa kiran junan mu ta gefe, mu musu mu ba da shawara ko ne gaskiya. Wannan ne ga hanyar da ya kamata kenan. Amma rabin da mu shi ma daidai ne, amma ina faɗan ga afdal ne ga ahsan. Yawwa, wancan din ma daidai ne, amma ga hanyar da kake. To bayanin da yake so, saƙon da yake so in san a nan shine kada waɗansu shaiɗanu su yi amfani da wannan dama yanzu. Alhamdulillah, barista mun yi magana da shi, ya fahimce ni, na fahimce shi. Mu tsakaninmu da shi babu wani abu. Kamar da na ga muku dama, mu Ahlus sunna ba mu da haɗin baki. Dan barista ya bai mu raddi bai zama abokin gaba na ba. Dan wani ɗalibi na mayar masa da raddi bai zama abokin gaba ba. Wannan ya nuna akan gaskiya muke, kuma gaskiya muke nema. To amma saboda kada waɗansu shaiɗanu su amfani da wannan dama su ɗauki radduddukan da wasu ɗalibai za su yi, misali ko jiya ko shekaran jiya, su ce ai gashi bayan mun tattauna da barista mun samu fahimtar juna, har yanzu kuma a ce ɗaliban Malam Idris suna mai da martani ko suna raddi. To sakamakon haka ne nake so in sau a aika da wannan sako Dukkan shafunanmu da dukkan group group ɗinmu su fahimci cewa lallai barista mun yi magana da shi kuma mun fahimci juna. Duk wani shaidanin da yake son ya haifar da wani abu, insha Allah ba zai ci nasara ba. Ni na ɗauki kaina a matsayin uba ne na ɗalibanmu na sunna masu karantar da sunna. To ko sun yi kuskure, wallahi ni in ni aka yi kuskure nan take mun yi magana ce na tajawuzin wannan. Allah da ya halicce mu, yake ba mu ci, yake ba mu sha, muke masa kuskure kuma ya karɓi uzurin mai gafarta mana. To ina mu da mutanen da ba mu.